Fresh Arewa TV, gidan labaran Nijar. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.
Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu na cewa sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun sake kama ɗan gidan tsohuwar jakadar Nijar a mulkin Mohamed Bazoum da ke ƙasar Faransa, wato Madam Aishatu Kane Bulama. Idan dai ba a manta ba, Madam Aishatu ta ce har yanzu ita ce halastacciyar jakadar Nijar a ƙasar Faransa, kuma har yanzu ba ta yadda da kowane shugaba a Nijar ba face Mohamed Bazoum. To a yau safiyar Laraba muka tashi da rahoto cikin wani labarai da aka wallafa a shafin Nijar Hausa, inda suka wallafa cewa sojojin juyin mulki a ƙasar Nijar ɗin sun kama ɗan gidan tsohuwar jakadar Nijar a mulkin Mohamed Bazoum da ke ƙasar Faransa, Madam Aishatu Kane Bulama, wadda ta ƙara jaddadawa duniya cewa har yanzu dai ita ce halastacciyar jakadiyar Nijar a ƙasar Faransa, kamar yadda ta ce, kuma har gobe shugaba Mohamed Bazoum shine shugaban jamhuriyar Nijar, ba wasu sojoji ba.
Fresh Arewa TV, gidan labaran Nijar. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.
Domin samun labaran ƙasa da na ƙetare da ɗumi su, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora a duk inda kuke.